ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Yau kwanan wata 14 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, suratul As-Sajda za mu tashi yau insha Allah, sabuwar sura, darasi na farko wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke sabuwar gandu. Yau za mu fara suratu As-Sajda. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah madaukakin sarki ya fara buɗe wannan sura da al-huruful muqatta'a, waɗannan harufa da malamai suka yi ta saɓani dangane da ma'anarsu, ba sai mun daɗa maimaita abin da aka faɗa ba. Allah shi ne mafi kowa sanin me yake nufi da waɗannan harufa guda uku. Suratu As-Sajda sura ce 'yar Makka. Imam Ata yake cewa banda ayoyi guda uku a cikinta, suka waɗannan a 'yan Madina ne, tun daga faɗin Allah a faman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun har zuwa ƙarshen ayoyin guda uku. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Shi alqur'ani abun saukarwa ne. Alkitab a nan ana nufin alqur'ani. La raiba fihi, la shakka fihi, babu shakka a cikinsa. Min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Abinda ake nufi la shakka fihi annahu tanzilun min rabbil alamin. Babu shakka wannan alqur'ani abun saukarwa ne daga ubangijin talikai, shine ma'anar tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Duk wanda ya shakka akan saukan qur'ani daga Allah ne, to ya kafirta. Kamar yadda Orientalist al-mustashriqun suke cewa ai qur'ani kawai Muhammadu ne ya je ya zauna ya kirkira, in ji su da faɗa Allah alaihim min Allah ma yastahiqun. Allah da kansa ya ce la shakka ai la miryata, babu wata shakka daga Allah yake. Kuma Allah ya kawo mana maganganun da mushrikai suke faɗa akan shi wannan alqur'ani, suka ce ƙarya ne. Kenan idan wani ya ƙaryata Qur'ani yau, to.
To ba shi kadai ba ne ba, akwai waɗanda suka riga shi su ma sun karyata alƙur'ani. Am yaquluna iftara, wannan maganar mushrikai ne. Am yaquluna, bal yaquluna, bari dai suna cewa iftarahu, annabi kirkirar qur'ani yayi. Iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharuna, Allah ce faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Duka abin da suka faɗa sai Allah ya mai da martani. Suna cewa ka iya fassara am yaqulu naftara, bal yaqulu naftara, ko ka ce am yaqulu naftara, a yaquluna iftarahu, yanzu cewa suke yi Muhammadu kirkiran Qur'ani yayi. Wannan istifham tawbih kenan, tambaya ce ta kunyatawa. Wasu malaman suka ce am ɗin nan tana da ma'anar waw ne. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara wa yaquluna iftara, suna kuma cewa kenan am din tana zuwa da ma'anan waw ne. Suna cewa ma qur'ani kirkira ne, iftira shine kirkirar abu. Wasu suka ce akwai izmari majazi, a fa hal yu'minuna am yaquluna iftara, shin za su yi imani da qur'ani ko za su ci gaba da cewa kirkirar su Muhammadu yi? Kenan kaga wannan qur'anin da kake ta haddacewa, kake ta fassarawa, kake ta aiki da shi, akwai waɗanda ba su yadda da shi ba, suna cewa ma kirkirarren littafi ne. Wal iyazu billah. Allah mai da amsa, bal huwa al-haqqu min rabbika, bari dai shi alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka. Litunzira qauman, Allah ya sauka maka da shi ne dan kai mutane gargaɗi. Ma atahum, irin ma atahum lam ya'tihim min nadhirin min qablika, babu wani mai gargaɗi da ya zo musu. Ma ɗin nan lam kenan, kai musu gargaɗi mutanen da ba mai gargaɗin da ya zo wajen su kafin kai. Imam Qatada ya ce kanu ummatan ummiyya lam ya'tihim nadhirun min qabli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da annabi ya zo ya fara musu wa'azi aka sauka musu alqur'ani, mutane ne ba su iya karatu da rubutu ba, ba taɓa samun wani annabi ya zo musu ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yake cewa zalika fil fatrati allati kana bayna Isa wa Muhammadin salawatullahi alaihima. Wannan ya faru ne a lokacin da aka samu tsawon lokaci tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad. Kun san annabi Isa shine na ƙarshe, sai annabi Muhammad ya biyo bayansa. To lokacin nasu mai tsawo ne, babba, shekaru da yawa da yawa. Za mu zo mu karanta na gaba insha Allah. To har ma aka yi ta saɓani, to waɗannan al'umman da suka rayu a tsakanin annabi Isa da annabi Muhammadu shekarun nan da yawa sallallahu alaihi wasallam, to me matsayinsu? Ana cewa ahlul fatra. Allah ya ce la'allahum yahtadun, dan su shirya. Allah ya saukar da littafin Alƙur'ani ne dan ya zama shirya ne. Ya Allah ka sa Qur'ani ya zama shirya a gare mu. Mu ji harama.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Haka. Na'am.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Na'am.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Allah yana ba da labari cewa shine mahalicin komai gaba ɗaya. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Shine komai din ai. Sammai duka Allah ya halicce su. Ƙasai duka Allah ya halicce su. Abin da ke tsakanin sammai da ƙasai duka Allah ne ya halicce su. Kuma duka a cikin kwanaki ne guda shida kacal. Thumma stawa 'ala al-arsh. Sannan Ubangiji ya daidaita akan al'arshinsa, gadon mulki, babban gado wanda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Malakum min dunihi min waliyin wala shafi'a. Ba ku da wani ba Allah ba, min waliyin, wani waliyi majibancin al'amarinku, wala shafi'a, wani shafi'i mai ceto in ba Allah ba. Ba wanda ya sai jibince ka, ba wanda ya sai cece ka in ba Allah ba. Duk wanda ya kama wani ba Allah ba, ya kama kafar banza, ya kama shirme, ya kama iska. Ba abin da wani ya isa maka in ba Allah ba. Shi kaɗai ne mai yi, shi ne kuma ma'anar tauhidin. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkarun. Allah tabaraka ta'ala shine mai sarki, mai sarauta, dawwamammiyar sarauta, tabbatacciyar sarauta, kuma shine mai juya al'amura. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mahalicin komai kuma wakili akan komai. Almudabbiru li kulli shay, mai tsara komai. Alqadiru ala kulli shay, mai iko akan komai. Ba wanda ya fi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya isa ya taimaki halittunsa in ba shi ba, ba kuma wanda ya isa ya cece su in ba shi ba. Afala tatadhakkarun? Yanzu ku waɗanda kuke bautawa wani ba Allah ba, al'abiduna ghairahu, ba za ku yi tuntuntuni ba, ku gane cewa kun yi shirme, ku gane cewa kun yi shirka, kuna bauta wani ba Allah ba. Tatawakkaluna alaman adafu, kuna dogaro akan wani ba Allah ba, kuma Allah ya azurta ku. Kuna dogaro akan wani ba Allah ba, Allah ya ba ku ci, kuma ku dogara akan wani ba shi bai ba ku sha, kuma ku dogara akan wani ba shi bai ba ku ilimi, ku dogara akan wani ba shi ba. Subhanallah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kadai ke bai da shariki, bai da naziri, ba wani aboki, bai da wanda ya kama da shi, bai da naziri, bai da waziri, ba wani wanda yake mai kula masa ne da al'amuransa bayan bayan, kuma bai da nazid, bai da kishiya, ba wanda ya daidai da shi, bai da adil, la ilaha illahu. Babu wani abu mota da cancanta da dacewa in ba shi ba tabaraka wa ta'ala. La rabba siwahu, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yudabbiru al'amr, shine yake hukunta al'amari. Yudabbiru yahkumu, yudabbiru al'amra yahkumu al'amra wa yunazzilu al-qada'a wal qadar, shi yake saukar da ainihin hukunci da kaddara minas sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Shi yake saukar da wahayi tare da Jibrilu daga sama zuwa ƙasa, zuwa wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Summa ya'ruju ilaihi, shi Jibrilu ya'ruju ilaihi, yana hawa zuwa wajen Allah. Ya'ruju yas'adu ilaihi, yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Daka thumma ya'ruju ilaihi, sai Jibrilu ya hau zuwa wajen Allah. Abinda ake nufi, Allah a sama yake kenan, tunda Jibril yana hawa ya je. Shi yasa aka ce al-Isra'u wal Mi'raj.
Al-mi'raj, as-su'ud, hawa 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 a rana wadda take mikidarinta gwargwadonta alfa sanatin, shekara 1000 ne min mata urduna cikin lissafin ku yadda kuke irgawa. Fi yawmin wahidin min ayyamin duniya, a cikin kwana ɗaya daga cikin kwanakin duniya. Idan aka haɗa waɗannan kwanakin duniya, in aka lissafa zuwan mala'ika Jibril wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala da dawowarsa a kwanakin duniya, shekara 1000 ne. Na lillahi. Masiratu alf sana, tafiya shekara 1000, shekara 500 gangarowa, shekara 500 hawa. Idan baka gane ba, daga nan ƙasa inda annabi Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallam zuwa sama inda Jibrilu zai tsaya wajen karɓo sako, tunda ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Idan a lissafin shekarunmu ne na duniya, sai ka shekara 500 kana tafiya. Dawowa daga gurin Allah in ya karɓo sako zai kawo ƙasa. Idan za ka buga shi a lissafin shekarunmu na duniya, in za ka yi tafiya sai ka yi shekara 500 kana dawowa. Shi yasa Allah ya ce ilaihi fi yawmin, a kwana ɗaya ne, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddu. 1000. Sau nawa Jibril ya je wajen Allah ya dawo, ya je wajen Allah ya dawo, ya je wajen Allah ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abin da ke tsakanin sama da ƙasa nan, tsakanin nan ƙasa da sama, tafiya shekara 500 ne. In baka gane ba, da ɗan adam zai yi tafiya, mutum ɗan adam zai ci zai yi tafiya zai je ƙarshen sama, ya je ya dawo, to ka ware mai shekara 1000 kafin ya dawo. Duk wanda ya tafi ya ce zai je sama wajen Allah ya dawo, to sai shi ya yi shekara 1000. Amma abun mamaki malam, mala'ikun Allah a rana ɗaya suke tafiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tafiyar da ɗan adam zai yi ta a shekara 1000, mala'ika yana yin ta fi yaumin, a cikin kwana ɗaya. Wannan bai sai nuna maka ƙarfin mulki da sarautar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wannan shine sifanta hawan mala'ika daga ƙasa ya je sama. To akwai inda Allah ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a cikin Ma'arij. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu, da mala'iku da mala'ika Jibrilu suna hawa zuwa ga Ubangiji a ranar da miƙidarinta gwargwadonta shekara 50,000 ne, shekara 50,000. To wannan shekara 50,000, malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce kun ga can alfa sana mimma ta'udun, nan kuma 50,000 sana, kilomitoci ne na tsakanin ƙasa zuwa Sidratul Muntaha. Amin. Kilomitoci lissafin tafiyar daga ƙasa zuwa Sidratul Muntaha shine shekara 50,000. Inda wani zai ce zai yi tafiya ya je wurin, shekara 50,000. Kwanan nan wani ya turo mu wani research, wani bincike da turawa suka yi, wai suna so su gane wai wannan haske da ake gani, haske ba kawai ana wayan gari a ga haske ba.
Wai daga ina yake zuwa? Wata fitila ce Allah yake haskowa? Batura ne aka hada da kwaikwaye na lantarki a wani guri a makale? Bature dan bin dan kwakwaf. Suka harba wata na'ura. Yau na'urar nan tana da shekara 38 tana ta luluka gudu, bata ƙarisa ba. Kwanan nan aka ce wai ta kusa isa, ana tsammanin nan da shekara 1 ko 2 za ta isa. Inda hasken kawai yake zuwa ba inda Allah yake ba, inda wannan hasken yake zuwa. An ce na'urar ba abin da ya kai ta gudu, wanda ya yi ta ma ya mutu, ya tafi wajen Allah, ya riga na'urar zuwa kenan. Arne bai bayi wai mai kwaye imani ya yadda ya haƙura, a shi sai ya yi bincike ya tabbatar. Da Allah kiyaye, kai ne su zunguro mana wani abu. Da haka a nan gurin daga ƙasa ne zuwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha shine makamu Jibril, inda Jibril yake tsayawa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaga al-basar wa ma tagha. Da Jibrilu da mala'ikun da suke tare da shi, wanda suke zama tare da shi Jibril, tunda babba ne dole akwai 'yan fada a tare da cikin mala'iku. Suna yin tafiya, gwargwadon tafiyar ya kai tafiya shekara 50,000. Shekara 50,000 nan da aka buga, idan a lissafin duniya ne, daga ƙasa zuwa Sidratul Muntaha da mala'iku suke fillawa su tafi, tafiyar shekara 50,000 na cikin suratul Ma'arij nan, to a rana ɗaya mala'iku suke da shi da mala'ika Jibrilu. In baka gane ba, inda yau a cikin mutane ne wani zai ce ko da jirgi ko da wani abu mai gudu zai yi tafiya ya je Sidratul Muntaha makamu Jibril, to sai ya yi shekara 50,000, ba 1,000 ba, 50,000 years kafin ya ƙarasa wannan guri. La ilaha illallah. Haka Imam Mujahid ya ce abin da ayar take nufi kenan, ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihin wa la yusalu hamimun hamima yubassarunahum. Zuwa ƙarshe. Ilaihi ana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ilaihi ana nufin zuwa inda mala'ikan ya Umar, Allah ya umarci mala'ika ya tsaya. Suka ce alfu sana da shekarun alkiyama. Kuma wai shekarun alkiyama yadda suke, wasu sun fi wasu tsawo ga wasu. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi. Allah yana wato tsara al'amura, yana hukunta al'amura daga sama zuwa ƙasa. Inda za a buga tsawon wannan tafiyan wannan lamari daga sama zuwa ƙasa, shine zai baka wannan shekaru. Yarji'u al'amru wat tadbiru ilayhi ba'da fana'id dunya. Kuma al'amarin tsara duniya da lissafta ta yana komawa ne ga Allah gaba ɗaya. In duniya ta ƙare, Allah dai shi zai riƙe kayansa. Tsayawa al'amari yana ga Allah. Allah mun yi imani kuma mun yadda. To amma waɗannan kwanaki idan a kiyama ne, Ibrahimu Taimiyu yake cewa La yakunu ala almu'min illa kama bayna adh-dhuhri wal asr. Wannan duk tsawon kai ya baka tsoro, in kai mumini ne ka je wajen Allah, bai zai wuce tsakanin azhar da al'asar ba ne za ga abu. Wasu malamai suka ce ana ba da bayani ne akan ƙarfin mulkin Allah da sarautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da yadda cewa lalle Allah baya shi, ba abin da ya kai shi girma, ba abin da ya kai shi ɗaukaka tabaraka wa ta'ala. Ibn Abbas, a kamar yadda riwaya ta zo, Ibn Abi Mulaikata da Abdullahi bin Fairuz Maula Usman bin Affan sun shiga wajen Ibn Abbas. Shi Abdullahi ibn Fairuz sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas akan wannan aya da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma 50 alf sana. Wannan ayar alf sanatin mimma ta'uddun da kuma 50 alf sana aka tambaye shi. Ibn Abbas ya ce wallahi waɗannan shekaru gaskiya ayyamun samma Allahu la adri ma hiya. Lamarin shekarun nan shekara 1000, shekara 50,000, wasu kwanaki ne da za su faru Allah ya ambata. Ya ce wa akrahu an aqula fi kitabillahi ma la a'lamu. Ibn Abbas ya ce wa Abdullahi bin Fairuz ya ce ni ina kyamar in faɗi wani abu a cikin littafin Allah abin da ban da ilimi. Haka Imam Suyuti ya kawo wannan kisa a cikin Ad-Durrul Mansur. Zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim. Zalika wancaninka alimul ghaibi, Ubangiji kenan masanin gaibu, wash shahada masanin fili da bayane. Al-ghaib abin da yake ɓoye, ash-shahada abin da yake fili. Ai zalika alladhi sana'a ma zakarahu min khalqi samawati wal ard. Wancan da aka an ambata maka ya aikata aikin halittar sammai da ƙasai, to alimu ma ghaba anil khalqi, shine ya san duk abin da ya buya ga halitta, abin da halitta ba sani ba, to shi Allah shine masani. Wa ma hadara, da abin da ya halatto. Al-azizur rahim, Allah shine mabuwayi, ar-rahim mai jin kai. Ci gaba da bayanin sifofin Ubangiji. Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ba da labari shine shi yafi kowa iya halitta, kuma shi yafi kowa kyautata halittan abu ya kyau. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, shi ya kyautata wa komai halittarsa, wa atqanaha wa ahkamaha, ya burge ya kware akan halittan komai. Zaid bin Aslam yake cewa alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, ahsana khalqa kulli shay, Allah ya kyautata halittan komai, ka annahu ja'alahu min al-muqaddam wal mu'akhkhar kenan. Da ya zo fassaran kamar sai taqdimi da ta'khir wajen fassara ayar kenan. Da haka ba wanda ya kai Allah iya halitta, kuma ba wanda ya kai shi kwarewa a cikin halitta. In kun lura a nan allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, ba khalqahu ba ko? Wanda bai kula ba ya karanta ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, ba ka ba ne. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. A kira'an Nafi'u da mutanen Kufa khalaqahu bi fathi lami ala al-fi'l kenan. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Sauran malamai kuma suka karanta bi sukunin lam, alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu. Akwai khalaqahu, akwai khalqahu. Abinda ake nufi da khalqahu, ahsana khalqa kulli shay'in, Shine ya kyautata halittan komai. Ibn Abbas ya ce atqanahu wa ahkamahu, ya kware ya tsara shi tabaraka ta'ala. Qatada ya ce ahsana kulla shay'in khalqahu ay hassanahu, ya kyautata halitta. Ya san yaya ake halitta, ya san ya ake faran halitta, ya san yaya ake gama halitta. Shi ya tsara kowa mai da mutum, mutum ya mai da dabba dabba. Ya halicci kiyashi a haka, ya halicci sauro shi ma a haka. Ahsana kulla shay'in khalaqahu. Ya halicci dabba a kamarta ta dabba. Mutum ya yi shi a tsaye, akuya kuma ya yi ta a kife. Shi mutum a tsaye, dabba kuma irin mutum ɗin ne, inda yanzu akuya za ta miƙe haka, har irin kuɗe da ita. Ƙafafuwanta biyu, hannu biyu, kuma tana da wuya tana da kai, duk ɗaya kuke yi. Amma ita da aka zo sai aka naɗe ta. Alladhi ahsana kulla shay'in khalqa. Wasu dabbobin masu ƙafofi huɗu ne, ko wasu sai aka yi su da sifan ƙwari. Ƙwaro ne yadda ɗan adam yake da abu huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi ma ƙwaro huɗu yake da shi, amma sai aka mai da shi a sifan mai ƙwaro. Kuma duk abin da kake da shi yana da shi, yana da ido kana da ido, yana da hanci kana da hanci, yana da baki kana, kuma har da haƙori, su guda wai har da haƙori. Alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu. Sauro, ka duba taurin jikinka nan fa, duba fatarka. Dan Allah ka duba sauro, ko fa manta kai ka shafa rumurmushiya zai, amma wai shine zai sa bakinsa wannan halitta wai ya kwalla maka cizo ka ce wayyo ya cije ni. Ka duba shi ba bai kai kunama ba, bai kai wannan, bai kai kuda ba, amma cizonsa zafi. Su maciji kuma ga yadda aka yi su, malam dogo shi kuma sulum aka yi shi, ga kan komai an haɗa masa a cikin kan nan komai, ina yatsu ina hannu. Dan Allah ya nuna maka ko yana iya halittar dabba ko da ba hannu ba kafa kuma za ta iya tafiya. Duba maciji, ina yatsarsa, ina kafarsa, ina gwiwarsa, kuma duk akwai. Kuma abin mamaki, ka ruga da gudu macijin ya fi ka gudu. Haka ne? Kai yanzu ka faɗa ruwa tsundum sai ka nutse, shi kuma gashi kai da hannayenka da komai sai ka nutse, amma shi kuma sai ga yana tafiya kawai, yana kan ruwa yana tafiya. Wannan jelar kawai zai ta bugawa a cikin ruwa, yana bugawa yana tafiya. Wani macijin kuma ma aka yi shi mai mata shi sama, ina fuffukensa? Ina fuffukensa? Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Yanzu akwai wani bature, akwai wani mutum da ya isa ya yi irin wannan tsarin halitta daban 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 daban. Wannan halittu ne na duniya fa da kuke ganin su a bayan ƙasa. To banda ma halittar ruwa, wanda su ba ganin su ake ba. Akwai halittun da Allah ya yi su, tun da Allah ya su a ƙasan ruwa ma suke rayuwa, ba sa fitowa sama, ba san ma meye duniya a sama ba, kawai nan rayuwarsu. Yanzu ka duba kai in ka shiga cikin ruwa sai ka sha ruwa sai ka mutu, amma kifi kuma sai ya shiga ya ta yawo, ko ya buɗe bakinsa kuma ruwan bai cika mai ciki ba. Kai yanzu in ka gwada ka ɗauko ruwa ka jefa kanka a cikin bokiti ka ce za ka yi numfashi, ba zai yiwu ba. Amma ka duba kifi a cikin ruwa yake numfashi, da duk dabbobin ruwa a ciki suke numfashi. Daga wace iskar? Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Kai imani da Allah ka huta. Kai imani da Allah ka huta. Duba mala'ika. Kun ga ana cewa mala'iku mala'iku mala'iku. Mala'iku ba gangan jiki ne irin namu ba. Ka san da mai Allah ya halicci mala'ika?
Haske. Kalli haske, za ka iya riƙe haske? Yanzu ba muna cikin haske ba? Ina yake? Babu. Allah dai ya nuna maka ƙarfin mulki da isa. Tabaraka wa ta'ala sai ya halicci mala'ika da haske. Iya ƙwarewa. Kai yanzu kana iya rayuwa da gero da masara da dawa da ruwa da ganye da waye da sauransu. Idan kai fashin waɗannan abubuwan to sai a raka ka makabarta, abin ne ka mutu. Amma mala'ika baya ci, baya sha, baya da wani buƙata na dan adam. Mala'ika su ban san ciwo san sha ba. Wa qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Ya matso musu da abinci ya ce gashi ku ci. Bai san ba mala'iku ne. Ya ajiye abincin, suka yi ta hira, suka yi ta maganganu, ga abinci mai kyau na taryan baki, ko waiwaye sa ba su ba. To ai sun gangan jikinsu da Allah ya su ba ci ba sha. Kai kuma abin da yake wahala kai yau a duniya irin ci da sha. Kullum tun da kake jakan nan zuba mata kake yi, ka zubar ta fitar, ka zubar ta fitar. Shi ko mala'ika bai san ci ba, bai san sha ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Aljani, duba aljani halitta ce, amma da Allah ya halicce shi sai ya ɓoye shi. Wannan naked eyes, idan mu wannan baya iya ganin aljani. Yanzu haka ba mamaki muna zaune a masallacin nan da aljanu, mu zauna a cikin su ba maganin su. In mun zo za mu take su su matsa, masu imani a cikin su, su je inda muke zuwa, su je karatu, mu tashi, su tashi, su koma gefe mu wuce, suna kallon mu. Su ma wata halitta ce mai zaman kanta, su suna ganin mu amma mu ba ma ganin su. Kuma baka isa ka ce babu aljani ba. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Aka ba shi dama ya shiga jikinka, ya narke ya shiga jikinka. Aljani yanzu zai iya tashi, yanzu yanzu ne zai iya tashi, kamun kyafta ka ji shi a London. Ina ruwansa da wani jirgin sama? To me wani abun mamaki dan an ce maka mala'ika Jibrilu da shi da mutanensa, ‘yan uwansa mala'iku suna tafiya da za mu yi shekara 50,000 suna yin shi a rana ɗaya? Me abun mamaki? Yanzu da a ce akwai daman da za a iya jona wuta daga nan zuwa Ingila, wutar lantarki, wannan waya a kai ta har Ingila. A nan kana nan Kano, kana Sabuwar Gandu, kana ɓallawa bas, kafin kyafta da bismillah na London ya gasken. Ba abin da ya kai haske gudu. Haske ya fi sauti tafiya. Shi fa haske kana ɓalla shi ya fita ya tafi. Kana iya riƙe shi? Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa. Wa qis ala dhalik. Yanzu ka duba ikon Allah mala, da Allah ya halicci dan adam, ya yi masa injina da na'urori a jikinsa. Idan likitoci suna baka bayanin yadda jikin dan adam yake, zaka ce lalle Allah Allah ne. Akwai injin da yake nika abinci, akwai abin da yake tacewa. Ka ci abu ga kalansa, amma in ya shiga cikinka sai ya canja kala, sai ya zama kashi.
In ka taba sai ka ga ya laushi. Ai wata rariya ce take tacewa, ta tace, ta tace, sai a cire mai amfanin da ake buƙata ya bi jikinka ya zama jini, sai a cire shi. Sauran duk abin da ka ci, duk abin da kai kashinsa bai da amfani ne a jikinka, sai aka ce a zubar da shi, saboda tun da bai da amfani a jikinka idan ya zauna zai cutar da kai. Ruwa da kake sha, wanda zai yi amfani a jikinka an tace shi, an ɗebe shi, sauran tarkace ne, shi aka maida maka shi fitsari. Alladhi ahsana kulla shay'in. Ka ci gwanda a wannan cikin, ka ci gwaiba a wannan cikin, a baka kashin kaza ka balla ka ci ya tafi, ka dako na saniya shi ma ka ci, ka dako dambun masara, dambun alkama, da na zogale da na alayyahu duk ka buga, a tuka maka tuwon dawa ka ci, an jima ka haɗa tuwon masara ka ci, can an jima a ce face-face ka ci. Duk ina yake tafiya wannan jakar? Kuma abun mamaki, duk abin da ka sa shi a bakinka ɗanɗanansa daban, amma kuma abin da yake sensin ya baka ɗanɗanon shine mai abu ɗaya ne, harshe. Baka gane ba? Idan ka ɗauki ɗinya ka sa, kana ɗanɗanawa sai na'ura sai ta ɗauka daga harshen sai ta kai ƙwaƙwalwa, sai ta gaya mata wannan fa ɗanɗanon ɗinya ne, ko makaho ya san ɗinya. In ka ɗauko kanya in ka ɗora taki kana taunawa sai a gaya maka me kanya ce. Kana ɗauko mangwaro kana tauna za a ce maka me? Wannan harshe shi kaɗai ne fa ka ɗora masa, yanzu ya baka wannan ɗanɗanon, yanzu ya daɗa baka wannan ɗanɗanon. In za ka sa ɗanɗanon sau 1000, to ku sai ya baka test ɗin ɗanɗanon sau 1000. Kuma duk hanya ɗaya yake wuce. Ka ci nama mai laushi ta nan, ka ci ƙashi ta nan, ka ci dambu ta nan, ka sha ruwa ta nan, duk ya wuce. Yanzu wannan bai ishe ka aya ba. Amma inda za ka taɓa hannunka, hannun ba zai iya baka test ɗin gishiri ne ko suga ba. Hannu ba zai iya bambance ma gishiri suga, amma duba gishiri da suga kusan irin su ɗaya. Wannan gari fari, wannan ma gari fari. Amma idan ka ɗanɗana sai ƙwaƙwalwar ta ce akai gishiri ne wannan. In ka ɗauko ɗayan ka ce kai suga ne zaƙi. In ka ɗauko ɗaci nan darar sai a ce ma ɗaci. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Allah ya fari halittan ɗan adam min tinin daga tabo. Ɗan adam ɗin nan shine ana nufin Adama. Insan Adam ne, amma muna cewa ɗan adam bil adam. Asalin ɗan adam yanzu dubi mutum ba, kalli mutum. Tsoka, jini da ruwa da me. Amma tushen asalin ɗan adam gaba ɗaya me tabo ne, yumɓu ne, ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, taratan ukhra. Allah ce summa muji al'amma.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Na'am.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Summa ja'ala naslahu, sannan Allah ya sanya naslahu zurri'ar ɗan adam, nasl zurriya kenan. Allah ya sanya zurri'ar ɗan adam min sulalatin, sulala ana nufin daga digon mani. Allah ya sanya zurri'ar ɗan adam daga ɗigo na mani. An ce da shi sulala ne saboda yana fita daga cikin ɗan adam. Min ma'in mahin, daga wani ruwa ne mai rauni, shine nutfatur rajul. Kalli ruwan mani yadda yake malam, duba ruwan mani, amma a ciki Allah ya shirya ɗan adam. Yau in ya taɓa rigar ka sai ka wanke, baka so a gani.
Amma ka duba ƙarfin mulki da sarautar Allah, ya halicci mutum daga digon mani. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan misla dhalik thumma yakunu mudghatan dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak wa yanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa 'amalihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id, har zuwa ƙarshe. Thumma sawwahu, sannan Allah ya daidaita halittar ɗan adam, sawwa khalqahu ke, wa nafakha fihi min ruhi, ya busa masa daga rai. Allah ya dawo da shi daga digon mani, ya dawo zuri'a, ya dawo mutum, har ya dawo ɗan jariri, har ya zo wai ya zo yana shan nono, yana cizon nonon uwarsa, wai har ya zo ya hana mutane bacci. Ɗan ƙaramin yaro a gida ya fitini mutane. Wallahi da fa bai san ma inda yake ba, yana cikin cikin uwarsa, yana ɗiban mani kwana 40, ya zama gudan jini kwana 40, ya zama tsoka kwana 40, sai a turo masa mala'ika ya busa masa rai. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, Allah ya sanya muku ji. Tsoka ce fa kawai sai aka yanka mata ji. Wal absar da gani, wal af'ida da zukata. Wannan shine yake ba da cikakken mutum, yana ji, yana gani, yana da zuciya. Amma kalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikin ku ke wa Allah godiya. La tashkuruna rabba hadhihi an-ni'am wa tuwahhidunahu, ba ku gode wa ubangijin wannan ni'imomi ku kaɗaita shi. Mu je malam.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
To kaga dai halin dan adam, dan adam din da aka yi masa wannan, aka yi masa duka wannan gata, sai Allah ya zo yake ba da labari akan halin mutum, mushrikai daga cikin mu kenan. Allah shirye da su. Wai wanda aka yi masa wannan halittan, wai sai zo yana cewa wai ƙarya ne ba za ta tashi kiyama ba. A idza dalalna fil ardi, yanzu idan muka bace a cikin ƙasa, abin da yake nufi tamazzaqat ajsamuna wa tafarraqat fi ajza'il ardi wa dhahabat. Yanzu gangan jikinmu idan ya cakuda da ƙasa, fatanmu da ƙasusuwanmu ya wawwatse a cikin ƙasa, mutum aka binne shi ya lalace a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, yanzu sai a zo a sake sabuwar halitta, a sa mu mu zama sabuwar halitta. A inna lana'udu ba'da tilka hal, yanzu bayan mun mutu mun rididdige. Qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Wai waye ise ya raya kashi, kashin da ya rididdige? Dan adam ya zama kashi, ya zama ƙasa, in ka tona rami ba kowa, ya rididdige, shine za a ce za a tashe shi. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Allah ya ce wallahi sai ya tashe, kuma abu ne mai sauƙi a gare shi. Nan ma suka ce yanzu bayan mun zo mun mutu mun rididdige, a wata ayar aiza mitna wa kunna turaban, bayan mun zama turbaya za a tashe mu. A inna lamab'usuna khalqan jadida, Allah ce qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matihu. To dan adam kenan.
Sun yi inkarin ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Bari dai su masu kafircewa ne daga muwa da ubangijinsu. Wannan a inna lafi khalqin din wai musu ne, an isa a tashe mu. Allah ce bari dai sun ƙaryata haɗuwa da ubangijinsu, sun ƙaryata tashin kiyama. Kafirai sun ce ƙarya ne, ba za a tashe su ba. Na malam.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Zahiri yana nuna malakul mautin nan wani mala'ika ne musamman mai zaman kansa wanda aka ayyana shi a cikin mala'iku, bai da aiki kawai irin ya zo ya fisge ran ɗan adam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bara ibn Azib. Malakul maut, Allah ce gaya musu ya Muhammad, wanda zai ɗauki ranku shine malakul maut, mala'ikan mutuwa, haka sunansa. Alladhi wukila bikum, ay alladhi wukila bi qabdi arwahikum, wanda aka wakilta shi da karɓar rayukanku shine Azra'ilu. Kalmar yatawaffakum ana nufin at-tawaffi. At-tawaffi shine wato an gama lissafa adadin kwanaki da numfashin da za ku yi gaba ɗaya. Da haka zai karɓi ranku, ya san adadin kwanakinka, ya san adadin shekarunka, ya san adadin numfashinka, ya san adadin duk motsin da Allah ya ajiye maka za ka yi shi. Ka san yadda abin yake malam? Kowane ɗan adam akwai adadin ha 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 shaƙa da saukewa da zai, Allah ya lissafa iya guda nawa zai. Duk ruwan da zaka sha, Allah ya riga ya san lita nawa zaka sha. Idan kwananka ya ƙare, shine za ga wani ko kwanansa ya ƙare amma adadin ruwan da zai sha, kanansa bai ƙare ba, amma adadin ruwan da zai sha ya ƙare, sai ga an ce ya daina shan ruwa ba. Ko an zuba mai sai ya zubar da shi. Litocin da aka sa ya sha ne ya shanye su. Ai Alhaji yau ya kai wata 2 baya iya cin abinci. Geron da aka ce zai ci da masarar ce ta riga ta ƙare. Da haka za ku ta ɗirka mai allura kuna ta tura masa wani abu, ba zai ƙara cin abinci ba. Su nama kowa yake magana su dama nama kan da wuri ake gama cin sa. Da yawa wasu suna gama cin naman su da wuri. Kana zuwa likita ne ce, ah Alhaji red meat no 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 mushkila. Banda jan nama. Ya daina. Wani yanzu shi da ya ci nama ja da kake gani na bakin titi sai dai a aljanna in ya samu. Saboda ya gama cin rabonsa. Motsi da kake ga dan adam yana, kaga adadin motsin nan? To kafin a halicce ka dama an lissafa motsin da zaka yi. Takun kafa ka an lissafa, yatsan ka an lissafa, farcen ka da zai fito ka yanke duk an lissafa, adadin gashin da zai tsiro a cikin ka duk an lissafa, yawun da zaka tofar an lissafa, ba hayar da zaka yi an lissafa, adadin lita nawa na fitsari da zaka yi duk an lissafa. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ga abin da ya zo a riwaya, shi mala'ikan mutuwa shi ne wanda yake ɗauke ran kowa, shi kaɗai ne, amma duk duniya shi yake ɗauke ran kowa, sai dai masu taimakonsa. Allah ya haɗa shi da masu mai taimako, ‘yan rakiya. Allah kare mu. To, in ma ka ce Allah kare mu, to ma'ana Allah zai kirta mana, amma wallahi sai ya zo. Wani ya ce yanzu wanda bawan Allah na shi kaɗai, amma sai ya bi ta kowa, baya gajiya. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Har wato cewa shi mala'ikan mutuwan nan da kuke gani, mamakin da ake waya ake ke ɗauka mutane, ai aka ce duniya ce gaba ɗaya aka samu ita a tafin hannunsa. Duk duniya Allah ya ce ga ta a tafin hannu. Yanzu abin da yake tafin hannunka za ka gagara ɗaukansa, wani hure shi za ka yi, wani karɗawa za ka yi haka ya faɗi, wani tuntsurar da shi za ka yi, ko ba haka ba ne ba? Da haka komai yana kamar raha ne kawai, lokacin da ya ga dama kawai ɗauka zai ya ɗauke ka taka baka sani ba, kana nan kana tsiya, ashe yana saman ka, ya zo ya ɗauke ka ba tare da wahala ba. Shi yake ɗaukar ran gaba ɗaya rayukan duniya, masharik al-ardi wa magharibaha, gabar da yamma.
Amma Allah ya bashi wasu mala'iku masu taimaka masa cikin mala'ikun rahama da kuma mala'ikun azaba. Kaji da Allah ya zo ba wa mala'ikan mutuwa masu taimako, sai ya ɗebo masa wasu mala'iku a cikin mala'ikun rahama ya ce ku je ku taimake shi, sai kuma ya ɗebo masa wasu mala'iku cikin mala'ikun azaba ya ce ku je ku taimake shi. Shi yasa za ga wani in ya zo mutuwa sai ga mutuwa da daɗi, wani kuma in ya zo mutuwa da bala'i yake mutuwa. Ka ce wani ya zo mutuwa yana wayo wayo, ana baba kan shiru, wayo wayo, haka ya tafi. Allah kare mu. Kaga da yake ihun nan, Allah ya bar wa kansa sanin me yake tare da shi. Wani ba da ya zo zai mutu, wallahi sai da aka ɗauko igiyoyi, igiya yanda ake ɗaure bujimi haka aka ɗaure shi. To zai balla gadan, doke-doke yake da buge-buge, in ya yunkura sai ya faɗo a kan gadon. Da aka ɗaure shi aka yi haka, yi ta yi ta yi ta yi har ya mutu. To mala'ikan mutuwa dai yana da masu taimaka masa. Idan gurin mumini zai je sai ce na mala'ikun rahama ku zo mu tafi. Idan wajen fasiki ko fajiri ko kafiri zai je sai ya ɗebi mala'ikun azaba. Ibn Abbas ya ce taku ɗaya na mala'ikan mutuwa fa takunsa ɗaya kamar tsakanin gabar da yamma ne. Inna khatwatu malakul mauti wa ma bainal mashriq wal maghrib. Haka Ibn Abbas ya ce. Haka Imam Suyuti ya kawo cikin Durrul Mansur. Imam Mujahid ya ce yo mala'ikan mutuwa ju'ila lahu al-ardu misla at-tast, kamar wata tasa ce aka sanya masa, ju'ila lahu al-ardu misla at-tast yatanawalu minha haythu yasha, ya ɗauki wanda ya ga dama. Kamar abinci yana cikin kwano, yana cikin wata tasa. Don Allah zaka sha wahalar ɗaukan gyada ko ɗaukan nama ko ɗaukan kosai ko ɗaukan wani ba kwano. To yanda kaga kwano haka aka maida mai duniya, aka ce gashi kawai duk wanda aka ce zai mutu ka ɗauke shi. La ilaha illallah. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora bayani akan mala'ikan mutuwa da kuma me ya faru. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana.